Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Ina mika godiya ta ga duk al'ummar da suke bibiyar mu a wannan tasha ta Ansar Da'awatis Sunna. Muna godiya matuƙa sosai ga masu son ganin shirye-shiryen mu. Da zarar mun daura, ku danna mana subscribe, sannan ku danna ƙararrawa. Shine zai ba ku damar muna ɗora shiri za ku gani. Sannan kuma ga masu son yin a musu hoto ko bidiyo, muna yi kamar wanda taro wanda ya shafi sauka ko kuma abu dai na taro dai na abin da ya shafi addinin musulunci, wannan duk muna yi. Sai ku tuntuɓi wannan lamba ga ta nan akan ga ta nan, sai ku domin neman ƙarin bayani sai ku kira. Mun gode.
Mu a tafarki muke na su Malam Ja'far da Albani. Mun yadda a wannan tafarkin komai zai iya faruwa da mu, kuma wallahi ba mu yi asara. Malami ne zai ce ya yadda gaskiya ce, amma ka faɗa ka san yanayin da ake ciki. Kai dan munafuka, ka bar malantar mana, dole ne. In dai ba za ka iya tsayawa ka faɗi abin da ka fahimta na gaskiya wanda ke rubuce a cikin littafin Allah da sunnar Manzon Allah ba, uban wa ice kai malantar ka bar. Ja'far da ya mutu a tafarkin gwagwarmaya wallahi bai yi asara ba. Malam Albani wallahi bai yi asara ba. In muka mutu a wannan hanyar wallahi ba mu yi asara ba. Wa ka ayyin min nabiyyin kutil ma'ahu ribbiyuna kathir. To mu sani tafarkin annabawa tafarkin gwagwarmaya ne. Ina son har ganin haka a fili ka gane cewa annabawa cikakkun yan gwagwarbar su suka sunnanta gwagwarmaya a duniya. Ka je ka karanta suratul Araf, ka je ka karanta suratu Yunus, ka je ka karanta suratu Hud, ka je ka karanta suratu Ibrahim, ka je ka karanta suratu Yusuf, ka je ka karanta suratu Shu'ara. Wannan shugaban ƙasar da yake kai yanzu a 2011 shi ya rubutu, har yau ba a yi rubutu mai ɗauka hankali a wannan maudu'in kamar nasa ba. Masifa da balbalin bala'i da halin ni'yasu da duniyar Najeriya za ta shiga idan aka cire tallafin man fetur. Shi wannan rubutun kuma har yau bai wani rubutu ya ce ya janye ba. Rubuta za a yi ta kashe kai saboda baƙin ciki da takaicin talauci da yunwa. Shi ya rubuta, shi ya faɗi dukkan consequences da zai biyo bayan cire subsidy. Kuma ya zo a ranarsa ta farko ko ofis bai shiga bai cire. Amma a hakan za ka samu wani ɗan maƙaryaciya wai ya fito yana cewa ai kaza kaza, wai zai kare wannan ƙaryar ka ta sha ƙarya. Su waɗanda suke cewa talakawa su haƙura su haƙura, wanin su da zai shiga wannan yanayin ba ma da a zanga-zanga zai revolution zai ce san kai ne. Billahi lazi la ilaha illa kai saboda ka ci ka koshi, kai saboda baka ga ƴaƴanka suna kuka ba. Zanga-zanga ba komai bace face result. Shi result ka sani idan sabubansa suka haɗu fita kawai yake, ba wani mahalukin da ya isa. Idan ka karanta lissafi ai ka san ƙarya ne a haɗa ɗaya da ɗaya ka ce result ba zai fita ba. Ba yanda za inda ka haɗa 1 ka ce plus 1 to ba abin da zai haɗa 2 ta fita. Saboda haka zanga-zanga result ce. Ci, tsanani, danniya, zalunci, babakere shi yake haifar da ita. In za a samu wannan akwai darajar da in ya kai sai wancan result din ya fita. Baka isa ka ɗora tukunya akan wuta ka zuba mata ruwa yana ta farfasa ka ce tiriri ba zai fita ba. Result ne wannan tiririn. No, ba zai taɓa yiwuwa ba, ya saba sunnar rayuwa. Shi yasa ba yadda za a yi mutane su shiga kunci, suna cikin kunci, suna cikin kunci, ka ce a ƙarshe ba za su yi reaction ba. Waye kai? Who are you? Ai gwamnatocin musulunci da aka yi a tarihi, wanda suke cewa wai ba a san zanga-zanga ba, rufe ilimi suke ko kuma magana suke ta jahilci. Zanga-zanga ba guda ɗaya ba a gwamnatocin musulunci. Ka karanta tarihin Banu Umayya, ka karanta tarihin Banu Abbas, Watul Harra mai haifar da ita? Ya garin Madina, khiyaru hadhihi al-umma, zababbun wannan al'umma duka aka kashe su. Mutanen Madina suka yi zanga-zanga, suka yi bore wa gwamnatin Yazidu dan Muawiya. Bai hana a yi wa gwamnatin da take ta musulunci bore ba. Kuma duk mai hankali baya kallon zanga-zanga ita a karan kanta, aya aka fito ya aka kaza. Ka je ka duba ka ga me ya jawo aka fito din. Idan baka so a fito, magance abin da zai hana a fito. Duk wannan ta da jijiyar wuyan fa da ake yi, akwai abu ɗaya da za a yi shi, billahi lazi la ilaha illa wannan magana a yanzu dai ta wuce, sai dai wata kuma.
Kuma bai fi ƙarfin gwamnati ba ta yi haka. Je ka ga ƙungiyoyin nan masu ba da tallafi, irin keta mana alfarma da suke a ƙauyuka. Kila baka taɓa bincike akan wannan ba ko to ka bincika. Da yawa he sun mai da mata karuwai sannan suke ba su abinci. Billahi allazi la ilaha illa huwa. Shi ne currently abin da yake faruwa. Mu da ta rage kuma ga zunzurutun azzaluman 'yan kasuwa. Ba ranar da ba ƙara farashin kayayyaki suke ba. Rana suka samu dole su shanya. Babu shakka dukkan mai nazari, mai hange, mai tunani, mai hankali, wanda yake kallon abubuwa da ido na basira da lura, ba kallo na san zuciya ba, ya san cewa al'amura ba yadda ya kamata suke.
Malamai munafukai sun ja baki sun yi shiru saboda ana ba su ‘yan iska matsiyata azzalumai, mutane suna ta mutuwa, mu ba ruwanku. Kaga malami ya yi ciki yana tafiya kamar mace mai ciki, matsiyaci ya ƙi faɗan gaskiya. Ko ba haka ba ne? Su ba ruwansu. Ku kuma talakawa da mu da ku ba ma zuba kamar kadangaru. Ko ba haka ba ne? Malam Sagiru, kana zuba ne? To, ko da ke na ganka da tawul. Akwai zubar wahala ko? Billahi alladhi la na san yanzu haka a cikin masallacin nan akwai da a gidansu da yawa ba ya abincin rana ba. Da yawa. Wallahi da yawa ba abincin rana ba. Ba abincin rana ba. Ba abincin rana ba. A lokacin da wani serve yourself abinci kala kala da ga 10 a gabansa, amma kai kala ɗaya ma baka samu ba. Ya shi rayuwar da tafi haka. Ƙasa ɗaya, al'umma ɗaya, arzikin kuma sos ɗin na arzikin ɗaya ne, mai ɗin ne dai. A wannan wallahi rayuwar nan ko bayan raina ko bai za ku san wannan wallahi ƙarya ne.
Ba za mu iya ba. Yaudarar kanku kuke yi wallahi. Kuma duk wanda zai ba mu haƙuri yanzu ma kawai yanzu bari ma in gaya duk wanda suke son su ba mu haƙuri, wallahi tallahi mun rufe ƙofar tuba inda ta ba da haƙuri ne mun rufe. Yanzu daga nan zuwa mun rufe mun kulle, za mu gani daga nan zuwa wata 6 ko za mu buɗe ƙofar ba da haƙuri ko za mu karɓa. Amma a yanzu mun rufe ƙofar wani ya ba mu haƙuri tukunna, sai nan da wata 6 za mu buɗe ta. In mun buɗe ta tukunna za mu gani in an ba mu haƙuri za mu yi haƙura ko ba za mu yi haƙura ba. Amma yanzu tukunna ko ka ba mu haƙuri, haƙurinka ba zai amfani ba. Haƙuri ɗaya ne. Yadda suke facaka da kuɗi suke wadaƙa su sakar wa 'yan Najeriya su sakar mana mara kawai shine matuƙar ba a wannan ba to zanga-zanga wallahi tallahi ba a ma fara ba. Ai yanzu ba abin da aka yi tunda ba ran 29 ba ne ba, su jira mu. Kuma samari na ba ku shawara, shawarar da nake ba 'yan zanga-zangan nan, kada wani a cikin masu zanga-zangan nan an zo ana yin zanga-zangan nan je yana satar mutane kaya. Mutanen da wa'annan da suke shiga cikin 'yan zanga-zanga su sata ba waɗanda kuke wasata ba su suka ba abin da suka mana. Kuma ba sharaɗi ba ne ka zo gurin zanga-zanga kana sata kayan mutane. Mu ba wannan ne ya kamu ba. Bai kamata ka zo neman haƙƙinka kuma kana ɗiban haƙƙin wani ba. Wannan kwata-kwata ya saba ka'ida. Bayan wannan, kar in manta da wani abu guda ɗaya, kowa ya sai canvas. Kar ka zo mana gurin zanga-zanga da slippers. Canvas rambul ka ɗaure shi tsaf, ka dinga taka da kyau. In an zo sallah ma kawai ka shafa akan kayanka. Dan ranar in an zo yin sallah duk musulmi in ya zo gurin zanga-zangan nan ya halatta kai sallah da takalmin ka. Kuma akwai malamin da ya isa yanzu ya fito ya ce mun bai halatta ya sallah da takalmi ba, ni ina jiran shi. Duk wanda ya zo gurin zanga-zanga kawai sallah da takalminsa ba sai ya cirewa. A tsaya a tafiya haka dan da gaske muke yi. Wannan ka'ida ne. Abu na ƙarshe da nake so ne magana akai, shin da kuke zuwa kuna ce mana zanga-zanga haramun ne, ai fatawa ce kuke ba mu ko kuma abin da kuke ce mana shine zanga-zanga a yau gwamnati bore ne? To ƙarya ne. Na ce ƙarya ne. In baka san constitution ba, mu mun san shi don muna da shi. Ba kwa karanta constitution kullum sai ku dinga fitowa. Shi yasa muke ba da yawa daga cikin malamai shawara, ku kuna yin wa'azi a ƙasar da ba tsarin musulunci take bi ba, to ku dinga karanta littafin da ake yin doka da shi a ƙasar. Constitution na Najeriya shi ba da dama ya zanga-zanga. Ba wai mu ne muka kirkiri zanga-zangar zami ba. Shi ya ba ɗan Najeriya dama ya fito ya zanga-zanga in bai ji daɗi ba. To in tunda constitution ne ba da dama sai ta zama bore? Ba bore ba ne ba, fitowa ka nuna fushinka ne. Haka su ma a sashin haka sashin ya ce ya ɗan Najeriya an ba shi dama ya fito ya nuna fushinsa a lokacin da aka ba daidai ba, amma ta hanyar da ta dace. Haka aka faɗa. Kuma aka faɗa hanyoyin da mutum zai fito ya nuna fushinsa. Na farko, Kar ka zo kana iban kayan mutane, kar ka kona kayan gwamnati, domin kayan gwamnati ba na Tinubu ba ne, ba na ministoci ba ne, ba na gwamnoni ba ne, kayan gwamnati kayan mu ne. Ba za mu taɓa kayan gwamnati ba. Duk wanda ya taɓa kayan gwamnati ba cikin yan zanga-zanga yake ba, ɓarawo ne dama. Wanda ya fasa kayan shagon mutane ba cikin yan zanga-zanga yake ba, dama ɓarawo ne. Kuma in mun gaishe mu za mu yi maganin sa da kanmu. Yan kuma jami'an tsaro suna kusa, za mu danka musu shi. Amma kamar yadda a ka'ida ta zanga-zanga aka yadda za ku iya tare titi, ku blocking, ku hana komai tafiya, wannan ya halatta a ka'idar zanga-zanga a yanda take a rubuce a constitution. Za mu blocking hanya, ba wanda zai shiga, ba wanda zai fita. Mu da su mu tsaya a haka. Yunwa dama talakawa ciki muke tuntuni, talakawa sun daɗe a ciki. Saboda haka dan ka zo ka ce wai ai yunwa ma ta ishe mu, ai dama ta ishe mu. Mu to mu da talaka yanzu fa rabi azumi yake, rabi cin abinci. Ko kana da kuɗin da zaka ci abinci a yanzu, wallahi rabi azumi kake rayuwa. Saboda ga kuɗin aljihunka, amma kana tunanin idan ka je sayan abincin kana da naira 10,000 ko 20,000 aljihunka, ka je sayan abincin yanzu za ta kare ka gaba ko sisi. Saboda haka kawai sai ka zauna da yunwa. Amma su suna can suna kwaca ka. Saboda haka ku matasa, banda ɗiban kayan jama'a, banda yin barna da kayan mu, shine kayan gwamnati, domin kayan gwamnati na kowa ne. Banda yin barna da kayan gwamnati. Kuma kar ka zo da slippers, ka zo da takalmi mai kyau gangariya. Saboda haka kuma muna tabbatar muku da cewa zanga-zanga a Najeriya, kamar yadda na faɗa, kamar yadda constitution na Najeriya, shugabannin Najeriya ba wanda ya taɓa hana ta, saboda haka halattacciya ce, kuma bai zama bore ba. Idan ma ya zama bore, tunda ita ce hanya ƙwaya ɗaya tilo wacce shugabanni suke iya sauraron talaka, to lallai in ma haramun ce, to dole fatawa za ta canza. Domin ai mu zama jahilai ba, ba malamin da zai mana kwana da kai. Qur'ani kake buɗe ka karanta, buɗe kana karanta muna ganin bakin. Hadisai ne kana buɗewa kana karantawa. In sharhi zaka yi, ka buɗe sharhin kana karantawa muna gani. Ba mu zama gidadawa ba, kar muke kallon ku. Saboda haka fatawa na canzawa a lokacin da wani abu ya faru, kuma kun san haka, domin Allah subhanahu wataala cikin Alqur'ani ya ce hurrimat alaikumul maitata waddamu wa lahmul khinzir, ko waddama wa lahmul khinzir wa ma uhilla li ghairi llahi bi, ko wa ma uhilla bihi li ghairi llah. Allah subhanahu wataala ya ce ya haramta cin mushe da jini da naman alade da abin da aka yanka dan wani Allah ba dan Allah ba, da abin da boka ya yanka kenan. Allah ya ce duka ya haramta wannan. Amma ƙarshen ayar mai Allah ya ce faman tsirra ghaira bagin wala adin fala ithma alai. Kaga fatawa ta canza kenan. Fatawar farko ayar Allah ya ce ya haramta mushe da jini da abin da aka da alade da, amma sai Allah ya ce ga wanda yake a takure, ga wanda yake a matse, ga wanda ya je dokar daji ba gida ga ba gida ba yunwa za ta kashe shi, Allah ya ce ya ci abinci, ya ci mushe in ya gani, ya ci naman alade an yadda, ya ci abin da aka yanka dan boka ya yanka dan aljani an yadda. Fatawa ba ta canza ba. To saboda haka tunda a Najeriya masu mulki ba sa jin tsoron Allah, ba sa jin wa'azi, ba sa jin qala Allahu qala Rasul, to ashe kenan dole fatawa ta canza. In ma ba zanga zanga haramun ne, fatawa za ta canza, yin ta ya zama wajibi, ya zama dole, wanda bai ba ma ya aikata laifi. Saboda haka mu ba gida da ba ne, kar take in ma haramun ce wannan din zanga zanga din, to a ayar Qur'ani kai tsaye fatawa tana iya canza zanga zangan ta koma halas. Dama ni ba yau na taɓa faɗin wannan ba, na sha faɗa tuntuni, na ce dama tuntuni zanga zanga ta daɗe da halatta a Najeriya, ba wai yanzu ba. Ballantana yanzu, a yanzu ya halatta. Wallahi shin yin kaɗan ma ta zama duk wanda ya je lada 10, wanda bai je ba sai ya yi zunubi. Shin yin kaɗan ƙiris ya rage, sai mun fara tukunna za mu gani, mu gani in mutum ya je lada nawa ya kamata kowa ya samu. Bai mu ce muna raba ladan ba, amma wallahi in dai mutum ya je da kyakkyawan niyya akwai lada. Mun ce akwai lada. In ka isa ka fito ka ce ba lada, mu zo mu yi kace kace da kai. Ayoyin da ka kada hadisan, mu zo ka yi mana bayani inda ta zama haramun. Saboda haka wannan shine magana ta gaskiya. Zanga-zanga ya halatta, halas ne, dole ne a fito don mu kwaci 'yancin mu, don mai maganin zalunci da azzalumai da dokoki da suke kawo mana na rashin mutunci. Dole ne mu fito mu kare wannan. Da wannan muke addu'a Allah ya zaunar da ƙasar mu lafiya. Allah ya zaunar da ƙasar mu lafiya. Duk wanda ke neman kawo tashin tashina a wannan ƙasar, yake neman takura talakawa har su fito su yi rigima, ya Allah kai maganin sa. Da wannan nake cewa wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala.
Abin da nake jan hankalin gwamnati, abu guda ɗaya ne ya faru. Kun yi sake 'ya'yan zaki sun girma. Wannan yaran da kuke musu rashin adalci, wannan al'umman da kuke musu rashin adalci, dama abin da yasa ake zaune lafiya kalau a Nigeria, 75% na mutanen Nigeria jahilai ne. Shi yasa shugabanni suke bandin bandin su yi abin da suka ga dama, a zuwa ce alasai ne ya zo da biliyoyi ya sa da alangoro ranka ne a ɗauki 10,000 20 aje a zauna lafiya kalau saboda jahilci ne.
To yau wayannan matasan, wayannan yaran, billahi lazi la ilaha illa huwa, yaran sun fi shugaban kasa ilimi da sanin me a duniya yake ciki. Wayannan yaran sun fi gwamnoni karatu, sun fi gwamnoni hankali, sun fi gwamnoni sanin me duniya take ciki. Saboda yau duniyar da muka samu na social media, na internet, komai tarwal ake gani. To wannan shi ya kawo mana wannan. So idan ba mu ankalta ba, wannan zanga-zangar in ba a je on 29 ba, wani 29 din a wani wata sai an tafi. Ku rubuta ku ajiye shi. In dai shugabanni ba su canja halin su ba, dan Nijeriya ne ba aka samu zai shiga ya hau kwamfuta ya fasa duk bankunan duniya ya ɗauki kuɗi, ya shiga kamfanoni manya-manya na duniya ya ɗauki kuɗi. Dan Nijeriya aka samu ba. Dan Nijeriya ba yanzu ka samu yaro ƙaramin shekara bai wuce 15, 16 ba zai kera jirgi ya tashi sama. Kai kuma gwamna zo, me ka taba kerawa? Kai shugaban kasa, me ka taba kerawa? Me ka taba yi? In an baka kwamfutan ma kai baka santa ba. Saboda ka yau ilimin ya yawa, suna gani abin da yake faruwa a duniya, suna gani abin da yake faruwa a ƙasashen waje live. Saboda haka me zai sa mu samu zaman lafiya shine a dawo da adalci. Wannan kuɗin banza da kuke kwasa, wannan kuɗin banza da kuke cutan al'umma da shi, nan gaba wallahi tallahi ba zai yi ba. Saboda dalili, duk dan da ya hana uwarsa bacci, to wallahi tallahi shi ma ba zai yi bacci ba. Ya za a halin da kasan nan take ciki, shugaban kasa ya ware 75 biliyan naira, 75 biliyan, wai dan me? Dan a siya wa sanatoci motocin hawa a ƙasar da wani ba zai iya ya ci abinci so biyu ba, a ƙasar da wani ba zai iya ya ci abinci so ɗaya ba, a ƙasar da saboda yunwa ana mutuwa. Wannan na estimate miliyan 70 da gwamnati za ta siyo shinkafa a matsayinta na gwamnati kuma ya kai na 75 biliyan. To duk inda a duniya zai siya shinkafa, shinkafan nan zai zo ya sayo mata a 50,000 50,000. Sannan kowane tirela a loda mata shinkafa 600, buhu 600, to za a samu shinkafa tirela 2,500. Za a samu shinkafa tirela 2,500. In state 36 muke da shi a Nigeria, kowane state zai samu tirela 70 70. Wahala ba zai ragu ba. Yanzu tirela 20 din da aka raba wa state state, bilali da ilaha ba amma san ya shiga ba, balle a ce an raba wa talaka. Kai baka ga makwabcinka ya samu ba, makwabci makwabcinka bai samu ba, kai baka gani a kasuwa wani ya samu ba, ba wani talaka da raba shi aka yi a tsakanin. Akwai wanda ya ga abin da kuɗinsa shi ya siya. To a irin wannan yanayi kuke so wacce za a zauna da a har mu yaudari kanmu. Shi dan adam idan ka takura shi to ya fi dabba rashin hankali, ba kamawa take yi.
An kai mutane makura, don haka shugabanni su saurara. An kai mutane makura, a sassauta, lallai ilalla a sassauta, a sauƙaƙa ma mutane rayuwa, a tabbatar da adalci. Wannan shine zai tabbatar da nutsuwa a cikin zukatan al'umma. Wannan shine zai tabbatar da kwanciyar hankali a cikin al'umma. Wannan shine zai tabbatar da zaman lafiya da aminci da kyautatuwar makoma a cikin al'umma. Wannan shine zai tabbatar da walwala da wadata da yalwar arziki a cikin al'umma. Allah ya ba mu ikon gyarawa. Yanzu maganar da ake, ana sata ne a cikin ƙasa, ba wai a billions ba, har trillion. Mutum ɗaya a cikin ƙasa, wato ainihin misali, ya zan ya saci biliyoyin naira, wanda da shi da 'ya'yansa da jikokinsa da tattaɓa kunnensa ba za su iya cinyewa ba. Ya sace makomar al'umma, ya sace ilimin al'umma, ya sace kiwon lafiyan al'umma. Wannan kuma shine yake bayuwa cewa laifuffuka ma dole za su ƙaru kan irin mummunan yanayi.
Shi ba da nasara in har an yi, to Allah ka sa waɗanda za a yi saboda su su saurara kuma abin ya yi tasiri. Gyara ake so, da mu da ku da duk wanda an Najeriya yau ya san halin da Najeriya take ciki, kuma kowa ya san akwai buƙatar gyara.
Shugabanni da wasa mallamai a ta can a ta propaganda, a ta propaganda, wannan propaganda ta mallamai ba ta yi. Mai jin yunwa bai jin wa'azi. In mutum na jin yunwa, wa'azi an ka ce ka fara mai ko ka bashi abinci? Samu abin da ka bashi, hanji ne na kuka, kana wa'azi takaicin ka ma ya ji. Ka cika shi da surutu. Don haka cewa wai mallamai su yi masu zanga-zanga wa'azi, ba wa'azi aka yi musu ba. Ku ya kamata a wa'azi, ku shugabanni. Ku yi ƙoƙari abubuwan da yaran nan sun ka lissafa, a yi ƙoƙari ku yi su da sauri. Ku zaɓi wasu muhimmai a gudanar da su, a tabbatar da gaske kuke yi, shikenan. Amma wallahi mallamai in ba ku yi annabi sai kun sha kashi.
Wannan zanga-zangar ta lumana a Najeriya da muke rayuwa ba wai ta halatta ba ne, right ne ma, constitutional right ne na ɗan ƙasa. Section 40 ya ba wa dukkanin ɗan Najeriya dama na peaceful assembly and association. Don haka ba ma magana halacci ba ne, hakki ne kake da shi a tsarin demokaradiyya. To a ɓangaren addinin musulunci sai malamai suka dube ta na cewa to ai tunda constitution muke bi, to tunda constitution ya ce halal ce, mu ma mu ce halal ce, sai suka ce halal ce. Wasu suka ce a'a, ai ko constitution ya ce halal ce, kasancewar ta nau'i ne na ficewa daga da'ar shugaba, ita ma suka hada suka ce haramun ne, kamar yadda aka yi ittifaki waccan ta haramta. Wasu suka ce a'a, a dube ta a babin maslaha. Da dama daga cikin malamai wallahi da suke ba da fatawar cewa zanga-zanga ba maslaha ba ce, ba fa suna yi don suna goyon bayan gwamnati ba ne, ba suna yi don suna goyon bayan gwamnati ba ne. Hasali ma yanke musu bayanansu kuke yi. Malami zai ɗauko shimfiɗa na yanayin halin da ake ciki, ya gaya wa shugabanni gaskiya, ya ce abin da suke ba daidai ba ne, amma zanga-zanga ba maslaha ba ce, sai ku yanke iya gabar zanga-zanga, ku ce ya ce zanga-zanga ba maslaha ba ce, miliyan 16 aka bashi. Wallahi ina da yakinin kaso mafi yawa cikin malaman da suke ba da fatawar rashin halaccin zanga-zanga ba suna yi bane don son zuciya, ba suna yi bane wai don faranta wa gwamnati, a'a, suna duba ma'al ne na al'amari, suna duba menene maslahar al'ummarsu, menene maslahar al'ummarsu.
Za su yi zanga-zanga, gwamnati kar ku sa ƙarfi a cikin abu. Kar ku sa ƙarfi a cikin abu. Inda kuma ɗazu nake gani in ya inganta, Inspector General of Police na ƙasa yake cewa in dai zanga-zangan ta lumana ce za su iya ba da tsaro wa masu zanga-zanga. To shawara ta, kar ma ku bari a je zuwa gayi balle ku ba da tsaro. Ku ɗauki matakin warware matsalar da jama'a suke ciki. Duk abin da ƙasar take ciki, duk abin da ƙasar take da shi, in da ku saka wajen warware wannan matsalar, wallahi ku saka ta. Ku zauna, ku nemo mafita take a warware matsalar kafin a ce a je zanga-zanga ku ce za ku ba su kariya in ta lumana ce. Ku warware matsalar a zauna lafiya. Wannan shawara ce. Ku dawo ku kalli abu. Ana cikin maganan gwamnati ta ba mu kowace jihar tirela 20-20 na shinkafa. Don Allah, tirela 20 waɗanda suke cikin wannan yanayi, idan kowa a tafin hannunsa za a zuba mishi, wani zai samu? Jama'a mun fahimta? Don Allah, da majalisunmu na dattawa, da na wakilai, da gwamnoni, da na jihohi, da shugaban ƙasa, da ministocinsa, duk abin da ake kira gwamnati, ku zauna ku kalli abin nan a samar da mafita. A samar da mafita. Ku kalli ƙasar, ku kalli al'ummarku, ku kalli daga dukiyar bayin Allah. Ku kame hannunku daga ƙona dukiyar bayin Allah. Ku kame hannunku daga zub da jinin bayin Allah. Ku kame harshenku.
Daga shiga mutuncin barrantattu. Ka sani idan Najeriya abinci taɓa jinin wani ka zub da jinin wani, kar ka shiga mutuncin wani wadda bai ci maka ba bai sha maka ba.
Matasa suna nan suna ta ainihin mobilizing ɗin junansu a fito a yi ta zanga-zanga, a yi ta zanga-zanga don a samu sassauci daga wannan kuncin da ake ciki. Malamai suna jan hankali saboda sun san irin abin da zanga-zangar nan take haifarwa. Mu karan kanmu a nan duk sanda aka yi zanga-zanga sai an cutar da al'umma, an fasa wa mutane shaguna, an fasa musu kantina, an kwashe musu dukiya, wani lokaci ma ya kai ga zubar da jini. Ƙasashe da yawa da suka ɗauko hanyar zanga-zanga cewa ita za ta gyara musu, ga halin da suka shiga ciki. Allah yana cewa wa'tabiru ya ulil absar, masu basira ku ɗau izina. Me yasa Allah yake ba mu labarin al'ummomin da suka wuce da abin da ya faru gare su? Ai dan mu ɗau izina ne, dan mu ɗau darasi. Haka wannan hanya ce ta masu hankali su ɗau darasi. Malamai suna jan hankali, matasa suna zagin su. Yaro ya ce ko an biya ku, an ba ku kuɗi, an yi kaza, an yi kaza, sai mun yi kaza, sai mun yi kaza. Waɗannan matasan masu zagin malamansu, masu cin zarafin malamansu, su ne suke ganin za su wuce gaba a samu canji. Ta ina? Yaron da ya rasa tarbiyya ta ina zai iya wucewa gaba ya kawo mana canji? Canji zai samu ne ta hannun matasa masu tarbiyya, masu hankali, masu addini, masu ilimi. Amma ba matasan da ba su ɗauki malamansu a bakin komai ba. Dan ka saba wa malaminka a ra'ayi, ba za ka ci zarafinsa ba, ba za ka tuhumi niyyarsa ba, ba za ka ce an saye shi, an biya shi, an yi kaza, an yi kaza. Wannan maganar malamai suke yin ta ba tun yanzu ba, ba kuma iya nan ƙasar ba.
Yanzu kuna gani yanzu abin da yake ta trending kan cewa wai har ka ji dan Allah dan rashin kunya, wai duk malamin da zai ce kada ku yi zanga-zanga ta lumana akan mimbari, ku binciko shi daga kan mimbar. To wannan maganar ta mara tarbiyya ce. Saboda haka kada frustration wannan abin ya je ya sanya mu mu je mu kai kanmu a wuri wanda yake zai kai mu zuwa ga halaka. Wai ku duba Sudan ba. Sudan lokacin Al-Bashir ba a san a ɗauke musu wuta ba. Ba san wannan ba. Daga zanga-zanga akan cewa kuɗin biredi ya yi yawa, daga nan Sudan ta shiga cikin hannun ta shiga. Duba yanzu yadda Sudan take. Ku duba baƙi ma 'ya'yanmu da suke karatu a can, yanda aka sha wahala kafin a fito da su daga ƙasar. Ka duba garuruwa yanzu sun zama to kufai. Ana sayar da mata a cikin a matsayin bayi. An koma sayar da mata ake a matsayin bayi. Ran ɗan adam kamar kiyashi. Kuna gani a cikin clips ɗin ai. Za a zo kawai yaro ɗan ƙanƙani, kawai a zo a sa masa mutane a gaba da ce waɗannan ai ba sa tare da
Wajen buga misali da ƙasashen da suka fada cikin bala'i sakamakon zanga-zanga. Nan Sudan ga ta kusa take da mu. Da fa mu muke rububin zuwa Sudan dan neman ilimi, dan neman arziki. Amma yau 'yan Sudan fa sun zama 'yan gudun hijira a cikin mu fa. Me ya ja? Zanga-zangar biredi fa da ita aka fara. Zanga-zangar biredi. Ga Libya, wani mahaukaci sai ce wai Libyan ai yanzu nan 'yan ƙasanmu suke zuwa ma neman arziki. To ka tambayi su mutanen Libya, ya suke yanzu a Libya? Kuma ka tambayi 'yan ƙasar taku da suke zuwa Libya, ya suke yanzu a Libya? Wani sai ya ce maka to ai duk abin da za ku ce mana in an yi zanga-zanga zai faru, wanne ne bai faru ba? Daman ba kashe-kashe ba ne. To yanzu wanne ne ba a yi? An yadda kashe-kashe ne, amma a wani yanki ba duka ba. Shi ma yankin da abin yake faruwa ai Allah Allah ake su ma nasun ya dakata. Kuma saboda baka da hankali sai ka jawo shi gare ka. Yanzu ka misalin da muke faɗa kullum, irin garin Kano, duk inda ake faɗace-faɗace a arewacin Najeriya zaka samu akwai 'yan gudun hijirarsu a Kano. To yanzu idan muka fasa Kano kuma ina za a tafi? Jami'an tsaro suna gaya mana ba ɗaya ba ba biyu ba, Kano tana iya ɗaukan kowane ɗan gudun hijira saboda albarka.
Zangar kamar yanzu aka fara ta ana ci gaba da yi. Idan mun lura za mu ga masu da'awar zanga-zanga mafiya yawa suna yin amfani da wasu damammaki ne wanda a wannan ƙasa akwai waɗannan al'amura ɗin. Shi yasa in sun yi kira zuwa zanga-zanga ake fita, mafi yawan jama'a suke yadda ko kuma wasu jama'a suke bin irin waɗannan zanga-zanga.
Daga cikin wannan shine rauni na tattalin arziki da matsaloli da ake fuskanta a wannan ƙasa, ta yadda za ka ga cewa tattalin arzikin ƙasa yana ƙara ci baya, talauci yana yaɗuwa a cikin mutane, ana rashin aiki, ma'ana zaman banza yana ƙaruwa, alhali ƙasa tana da arziki mai yawa. Shugabanni suna ba wa kansu albashi mai yawa, suna ɗiban arzikin ƙasa, suna fifita kansu akan al'umma ƙasar. Duk wanda ya zamo ya shiga wannan jama'a ta shugabanci, to ya kakarsa ta yanke saƙa, kamar yadda muke gani. Talaka ne ɗan talaka wanda shekara 15 baya ko shekara 10 baya in ka duba koftar da yake sawa ta koɗe domin ta sha guga da yawa. Amma yanzu in ya shiga aikin siyasa ya samu mulki, to shikenan sai kaga ya zama miliyoniya, yana iya wato harka ta miliyan 10 baya jin komai a jikinsa. Amma shekara 10 baya zuwa 15 in ka yi magana 15,000 da 20 ba zai iya ba, saboda bayi da hali, amma ya samu shiga wannan. Sai mu a ƙasar mu ya zamo mulki harka ce ta samun arziki, saboda haka duk wanda ya shiga ƙoƙari yake tara wa kansa.
Me nake nufi da an fake da guzuma domin a harbi karsana? Shine an fake da sunan zanga-zanga don a ci mutuncin malamai. Don a ci mutuncin malamai na addini. Amma sai aka fake da sunan me? Da sunan zanga-zanga. Wanda ya ka kalli matsalar sai kaga ƙarya ne, ba zanga-zanga ce matsalar masu zagin malaman ba. Menene matsalar? Za ku gane matsala a yau in Allah ya yarda. Wato duk wanda yake bin kafofin sadarwa zai ga yadda aka zuga matasa da jahilai wajen zagi da cin zarafin manyan maluma. Babban malami na addinin musulunci da ya sama da shekara 30 yana binciken addini, yana karantar da mutane, sai a saya wa yaro data daga ɗakinsa ya zazzagi malamin, ya ci zarafin malamin, ya ci mutuncin malamin, kuma a samu waɗanda za su masa tafi su yaba. Na daɗe da faɗa muku wannan abun zai zo. Mun yi taro a Katsina, mun yi wa'azi. Na faɗa muku daga wannan lokaci an ɗauki matakin sai an zubar da mutuncin malamai a Najeriya. Ba wasu ne da kuma.
Sai da Allah ba mu goyi bayan zanga-zanga ba, ba ma goyon bayanta. No more zanga-zanga in Nigeria, insha Allahu ta'ala. Ba ma goyon bayanta. Yau ka ɗauka cewa wai wannan barazanar banza da kai mana za ta tsorata mu? Kai ma da baka da manufa. Yanzu idan masu zanga-zanga nan aka ce waye shugaban zanga-zangar fa bai sani ba. Waye shugaban da ya organize ɗin ku cewa za ku fita bai san waye shugaban ba. Waye shirya abin? Ina za a haɗu? Waye sakatare? Waye ciyaman? Waye tirejara? Waye mai tsawatarwa in wani zai ko ba za a samu wanda za su balle ba? Waye wanda zai tare karkin iska su shigo da makamai cikin ku sai penetrating naku su mai da abin fada ko rigima? Wa aka tsara zai yi wannan? Dan Allah sun tanadi waɗannan? Har yanzu nan ba wanda ya bayyana a bidiyo a matsayinsa na jarumi cewa ni ne shugaban North East, ni ne shugaban South West, ni ne shugaban South East, ni ne shugaban North West, ni ne shugaban kaza. Babu har yanzu. Har yanzu ba wanda ya zo ya ce ni ne kwamanda a Gombe, ni ne kwamanda a Kano, ni ne kwamanda a Kaduna, ni ne kwamanda. Har yanzu babu. Wasu rijalul gaibi ne suna can, su da suke ce muku an zalunce ku a cikin AC da fanka suke yowa bidiyon suna watso muku. Haka ne ko ba haka ba? Ba ku san su ba. In an ce nuna inda wane yake baka isa ka nuna ba. Allah ya saka wasu Professor Sani Umar Rijiyar Lemo da su Professor wato Dr. Abdulwahab Abdallah da manyan malamanmu. Wannan yaron da ya fito ya ce a kifo mutane daga kan mimbari in za su yi magana zanga-zanga, sun masa nasiha kuma ya ji nasiha. Haka muke buƙatar matashi wanda idan ya ba daidai ba aka nuna mar kuskure ya ji kuskurensa. Ya fito ya ce ya janye wannan magana kuma baya tare da ita. Maganar zanga-zanga baya ciki, ya fita. Kuma daga cikin hujjar da ya faɗa ya ce shi har yanzu bai san suwa suka shirya wannan abun ba. Ta ya za a zo ya faɗa cikin abin da bai sanya aka shirya shi ba, bai san suwa suka shirya ba. Malam, ni ɗin nan akwai wanda ya kira ni kuma na yi rikodin abin da muka yi da shi yana kan wayata. Yana faɗa min cewa malam babu wata wata, mun fito zanga-zanga ne, revolution muka fito kawai.
Ko taware ne ko tawarwaraye. Nasiha ta yaji na waccar juma'ar, hankalinsa ya tashi, ya kira ni yana kuka, ya ce wallahi malam, duk abin da ka faɗa haka ne, ba a san makircin da aka kullo akan wannan zanga-zangar ba. Mu ma kanmu da muka shirya ta ba mu san ta ina za a fara ba. Ya ce mun gane ana so a yi amfani da mu a cimma wasu mutane da ake hasada. Ko kun san a cikin zanga-zangar nan akwai hasada ma a ciki? Matasa za ka je ka samu suna hira, suna cewa ai mun fage gidan alhaji wani, gidan alhaji wani, ba shi mugu ba, ba shi kaza kaza, baya ba mutane kuɗinsa. Ka bari in mun tashi kaza kaza kaza. Muna shiga cikin jama'a, nakan je in zauna a wani guri ba a san ni ba, ai ta hira, wata ran har ai hira ta mu tafa kai, wato Albanin Gombe haka ya ko ice wallahi kuwa sakaran banza, baka san ni ne in ke kusa da kai ba. Haka zaka ji suna ta maganganu malam marasa daɗi. Ai gidan wane kaza, ai wallahi sai mun farwa wani. Ko muna tambayar ku wanda kuka organizing zanga-zanga, kun san da waɗannan abubuwa? Kun san da irin waɗanda suke shirya wannan abun wa manya-manyan masu kuɗi, manya-manyan 'yan siyasa, manya-manyan kaza, kun san da su? Wanne mataki kuka ɗauka idan suka far musu? Idan har aka far musu, me za ku gaya wa Allah a ranar tashin alƙiyama? Allah ya ce wala ta'kulu amwalakum bainakum bil batili wa tudlu biha ila al hukam lita'kulu fariqan min amwalin nas bil ithmi wa antum ta'lamun. Ku bani amsar wannan ayar. Allah ya ce wala ta'kulu amwalakum bainakum bil batil, kar ku ci dukiyoyinku a tsakaninku da barna. Wacce barna ta wuce mutum bai san hawa bai san sauka ba, a je a fasa shagonsa a bakin hanya? Wacce barna ta wuce wanda ba shi ya zalunce ku ba, ku je ku far masa a cikin gida? Waɗanda suka zalunce ku suna Abuja, wayansu da yawa sun kwashe iyalansu iwar haka sun tsallaka da su. Duk abin da zai faru ba zai shafe su ba. Ana gaya muku saboda kun mai da mutane ba su san me suke yi ba, kun ki ku yarda da maganar mutane. Kar ku yarda, in ka ga dama ka je ka yi. Na rantse da Allah, ni da kake gani na, in Allah ya kaddara min daga mimbarin nan sai lahira, na rantse da Allah na shirya wa Allah in Allah ya yarda. Kar ka ɗauka cewa wai mun tara wani abun duniya ba ma muna tsoron mutuwa. Wallahi tallahi ko yau mutuwa ta zo, fa marhaban bil maut, muna fata Allah ya sa mu cika da imani. Wannan shine matsalar. Wa man lam yamut bi sayfi mata bi ghairihi, ta'addadat al asbab wal maut wahid. Allah ya ce wala tahinu fi ibtiga'il qawm, kar ku yi rauni wajen neman ina makiya suke domin ku kai musu hari akan abin da suka yi muku wanda ya kafa ta'addanci da cin mutunci da kashe muku bayin Allah. Wala tahinu fi ibtiga'il qaumi. Allah ya ce in takunu ta'lamuna, idan kuna jin raɗaɗi idan sun sare ku ko sun dake ku, fa innahum ya'lamuna, su ma suna jin raɗaɗi idan kuka dake su ko kuka sare su. Allah ya ce bambancin ku da su shine wa tarjuna minallahi ma la yarjuna. Ku kuna fatan rahamar Allah saboda akan daidai ka mutu ne dan ka kare haƙƙin iyalanka da lafiyarka da addininka da mutuncinka. Su kuma sun mutu ne akan hanyar ta'addanci da zalunci.
Wallahi ni dai da ganna tsaye a nan, na rantse da wallahi tallahi billahi ba wani mutum da ya kira ni ya ban naira ɗaya da zimmar cewa wai in zo in ce mutane kai su zanga-zanga. Idan kuma akwai wanda ya bani da zimmar in ce mutane kar su zanga-zanga, kada Allah ya biya bukatuna. Na zamanin wannan ana tunanin bari a yi zanga-zanga. Aksarin abubuwan da ake yadawa a baki ba gaskiya ba ne. Ina towa daga Kano jiya, na saurari wani matasa, wani shugaban matasan Zamfara ya je ya haɗa wani fim. Fim ɗin da ya je hana aka sa mai ankwa, ana dukan ana cewa kai ne kake jagorantar zanga-zanga, yana ce ka daina sai an kashe ni, ni ko za ku kashe ni ba zan daina ba, kaza kaza, ya ringa surutu. Amma yau sai gashi an sako muryar wanda suka haɗa wannan fim ɗin da shi, Jafar Jafar ɗan jarida, a shafinsa na Facebook ya sako wannan ta yadda yake tattaunawa da ɗan uwan cewa akan wannan magana ƙarya ce, ba wanda ya masa haka, kawai ƙarya ce. So ake sai an tunzura talakawa. Wannan yanayin da ake ciki so ake ya ƙara lalacewa. Maƙiyanmu iya wannan bala'in da muke ciki ma bai ishe su ba, sai an ƙara da wani. Sannan an tunzura matasa, duk wanda ya magana su zage shi, duk wanda ya ce a'a abu a hankali sai suke yadda. To dama ai malami abin da zai shine wa'azi. Makalla ashabu sabt, ashabu sabt suka zo suna yin su ranar Asabar.
Da aka hana su, sai su zo ranar Asabar ko Juma'a su haƙa rami inda kifin zai shiga. Ran Lahadi sai su ɗauka, ai dai ba su yi ranar Asabar ba. Da wasu suna ga suna yin haka. Allah ya ce ittatihim hitanuhum yawma sabtihim shur'an wa yawma la yathbituna la ta'tihim kadhalika nabluhum bima kanu yafsukun. To wasu ga suna cewa a wannan fa dabara suke wa Allah, an hana su ranar Asabar sai ku haƙa rami ran Lahadi ku kwashe. To kaga wannan ai saba ma Allah ne. Sai wasu suka yi musu wa'azi, sai wasu suka taso suka ce lima ta'iduna qauman illahu muhlikuhum aw mu'adhibuhum azaban shadida. Kai ya kuke mutane wa'azi, in Allah ya zo ya halakar da su, in ya ga dama ya musu azaba, ku ƙyale su kawai. Masu wa'azin sai suka ce ma'diratan ila rabbikum wa la'allahum yattaqun. Muna yi musu wa'azi ne kawai dan mu ba wa Allah uzuri ya san mun faɗa, ba dan kuma dan abu na biyu kila su ji tsoron Allah su daina. Tabbas shugabannin Najeriya su ne kan uwar gami wajen mai da yanayi irin wannan. Gaskiyar magana su ne kan uwar gami, ba abin da suka daina a rayuwarsu. Amma talaka so yake ci abinci ba mai tsada ba, ko yaya ne dan talaka so yake samu abinci ci, amma babu tausayi, babu tunanin halin da talaka suke ciki. An gaya musu a mumbari sun ƙiji, an gaya musu gaba da gaba sun ƙiji. Sannan ga makiya sun kewaye ƙasar suna so sai sun jefa ta a bala'i. Da haka sai suke amfani da yanayin da ake ciki suke tunzura matasanmu don ya zanto cewa a tayar da hargitsi da hautsini mu rasa zaman lafiya. Ya uwa, malamai suna da wata ka'ida. Wannan ka'ida ce dar'ul mafasid muqaddam ala jalbil masalih. Idan ga abu ya zo zai faru sai a duba akwai barna akwai cutarwa, akwai amfani akwai cutarwa. Zanga-zanga amfanin da ake mata shine kila za ta sa shugabanni su canja daga yanayin da ciki. Wannan shine da yawa matasa da kuke gani, wallahi ba wai suna yi ba ne dan kawai su ci mutunci ko dan su more. A'a, da yawa suna ganin cewa wannan hanyar ita kadai za a bi, ba su da wani gata sai wannan hanyar. Mafiya yawan matasa wannan shine dalilin su. Suna neman a cece su, a ceci iyayensu da ƙananan yara su ringa samun abinci da magani da abin da za su rayu da shi. Sun rasa, malamai sun faɗa ba a yarda ba, an faɗa a social media ba a gyara ba, ga insecurity, ga rashin abinci. To da yawa daga cikin yara wannan dalilin ne yasa suke son su yi zanga-zanga. To kaga wannan shine amfanin da ake hangowa a tare da zanga-zanga. To amma kuma ta ɓangare guda akwai cutarwa. Wace irin cutarwa? Za a taɓa ɗan ba ruwanmu, mutumin da yake da ɗan jarin miliyan 1,500,000 a bakin titi, in an fito zanga-zanga sai dai inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Za a iya zubar da jinin wanda bai jo bai gani ba. Makiya za su iya shigowa su mai da zanga-zangar wani iri, sannan kuma a ƙara cutar da mu a arewacin Najeriya, a haifar mana da rikici bayan wanda muke da shi, a haifar mana da insecurity bayan wanda muke ciki. To kaga ga amfani can ga cutarwa. To wannan ka'idar ta malamai sai ce dar'ul mafasid, a tare barna, muqaddam shi ake gabatarwa ala jalbil masalih, akan jawo amfani. In dai ga wancan amfanin amma wannan barnar za ta zo, to sai a yi ƙoƙari a tare wannan barnar, a haƙura da wancan amfanin. Wannan ita ce ka'ida. Wannan shine abin da ya kamata. Wallahi tallahi ba wai ana cewa matasa kada su zanga-zanga wai kawai dan ana dan wani dalili ba. A'a, wancan abun ake tsoro. Abin da ake tsoro shine kar waɗannan matasan su zo suna zanga-zanga su tsakani da Allah, ɓata gari su shigo su zub da jini, su yi ƙone-ƙone, makiya daga waje su shigo. Wannan ɗan zaman lafiyan da muke da shi wanda Allah ya ba mu, dan shugabanni ba su ba mu nasu ba, wanda Allah ya ba mu shi ma ya zo a lalata mana shi. Dan haka ake cewa su daina. Amma sai kaga suna cewa wai malamai wai sun je ne an ba su kuɗi, har wani fake alert ake sa wai system million. Dan Allah wani malami ne zai je siyar da al'ummarsa? Wallahi ni dai da ganna tsaye a nan, na rantse da wallahi tallahi billahi ba wani mutum da ya kira ni ya ban naira ɗaya da zimmar cewa wai in zo in ce mutane kai su zanga-zanga. Idan kuma akwai wanda ya bani da zimmar in ce mutane kan su zanga-zanga, kada Allah ya biya bukatuna, kada Allah ya mun abin da nake so.
Wannan abu muke hangowa, muke faɗa tsakaninmu da Allah. Wanda ya je yadda tsakaninsa da Allah, wanda bai yadda ba, na tabbatar in wani abu mara kyau ya biyo baya zai ce suwa da sun gaya mana. Da haka mu ji tsoron Allah. Wannan harshen mu daina yaɗa wato barna da fitina a cikin al'umma da shi. Waye zai kira kai ba kuɗi? Har fake alert an kawo an ba malamai wai 16 million. Dan Allah me ya ci, me ya kawo guda ɗaya? Ina ma laifin a baka 15 ko a baka 20, amma 16 to me kawo ɗayar? Kuma har a ringa cewa wai Tinubu ne yake turawa. Yanzu gwamnati za ta ba kuɗi sai Tinubu ya ringa turawa daga account ɗinsa. Dan Allah yanzu wannan zai yiwu? Sannan kuma wannan alert ɗin na gaske ne? Wallahi makiya sun san ba za su lalata mana arewa ba sai sun raba matasa da malamai, saboda matasa malamai su suke nuna matasa halin da za a shiga. Waɗannan shugabannin kamar yadda suka sa kowa a bala'i mu ma sun samu, kamar yadda suka sa kowa a musiba mu ma sun samu. Wani ma da zai fito ya gaya ma me a gidansa zaka sha mamaki. Amma kururuwar shaidan ta sa mutane suna ganin kamar biyan malamai ake yi, kamar biyan malamai ake yi. Wannan muna faɗa ne saboda abin da muke hangowa. Libya ta yi, Sudan ta yi, ina ne an yi, amma duk ba a nasara ba, ga inda garin ya koma. Kalli yadda Kenya da ake buga misali da ta koma ta ƙone garin ta, ga yadda suka zama. Wannan kawai shi ne. Wallahi da wata hanya Allah ya jarrabe mu da shugabannin da ba su da kan gado, ba sa jin magana, ba sa jin kukan talakawa, babu ruwansu. Ba suna yin mulki ba ne don neman yardar Allah, suna yin mulki ne don su more, don su gwangwaje. Wannan shine dalilin da yasa suke yin mulki. Amma in ba dan haka ba, 'yan ƙasa sun ce ga abin da suke so, dukiyar nan tasu ce, to su shugabannin su ji tsoron Allah su musu abin da ya dace mana, su ji tsoron Allah mana. Muna roƙon Allah ya zamar mana da yankin mu lafiya, ya zama mana da ƙasar mu lafiya.
Musulmi da arewacin Najeriya da kudancin Najeriya, saboda mu ne kaɗai dama wanda mun tabbatar mun yi addu'a Allah yake karɓa. Dukkan mutane a yi mobilizing ɗin al'ummar musulmi, inda gaske muke cewa mun gajin, inda gaske muke muna jin yunwa, inda gaske muke cewa muna da insecurity, a ce kowa ya zama na Allah. Mu ce jama'a daga kan gobe ko jibi za a fara alkanutu, sai mu sanar da mutane a cikin unguwa, sai mu ce kowa ya je gyara tsakaninsa da Allah ta yadda Allah in gobe ya addu'a Allah zai karɓa. Sai a ce kowa an ba da kwana ɗaya kwana biyu don Allah kowa ya je tuba. A mutanen da akwai wanda ya kashe mutum 100 kuma ya tuba Allah ya yafe masa. Kai yanzu baka kashe ko ɗan ko kazar wani baka kashe ba. Yan tsiyarka ne, yan shaye-shayenka, ka ɗan dame mu akan wane ne, kana ɗan wallahi ka je ka tuba Allah zai karɓa. Tsiyanka yan kaɗan ne, ba su yi wani yawa ba in ka kwatanta da tsiyan mutanen da. Dukkan ku muna son ku wallahi, ko me tsiyar da kake yi har yanzu kana da amfani. Je ka tuba, ka zo masallaci, ka shiga ɗaki ka ce wa Allah, ya Ubangiji na tuba, matsala nan da yake faruwa akwai gudunmawa ta a ciki, saboda ka ce in an ƙi bin ka za ka yi fushi, in kuma kai fushi za mu ɗanɗana, don haka muna ɗanɗanawa daga gare ka ne Allah mun tuba. Wannan shine abin da ni kullum nake faɗa cewa kowa ya je tuba, wannan shine mataki na farko. Amma mu ba mu tuba mun warware ga Allah ba, kuma muna jira wai Allah ya mana. Ta yaya Allah zai muku? Ballantana wanda shi kwata-kwata baya so Allah ma ya shigo cikin zancen. Mu za mu yarda da wannan? Don haka idan muka tuba sai mu dawo sai mu fara yin alƙanutu, saboda Allah yana son zuciyar bawan da ya ce wa Allah, Allah na gaza sora kai. Kuma sai Allah ya nuna maka zai ce la'ansuran naka walau ba'da hin, sai da Allah ya rantse ya ce wallahi zan taimake ka nan gaba kaɗan ka jira ni. Annabi sallallahu alaihi wasallam waɗansu suka dame shi, ahya min ahya arab, waɗansu tsirarun larabawa, annabi sallallahu alaihi wasallam ya fara musu addu'a, wallahi ba wanda annabi ya ga bayan sa ba, dukkan su. Kafin ya bar duniya sai da Allah ya sa addinin musulunci ba wanda ya tsare masa gaba, sai dai mutane su rinka tasowa ya dukhuluna fi dinillahi afwaja, su biyo shi har gida su zo su musulunta, ba sai ya bi su ba. Shine ja'a nasrullahi wal fath. Addu'a ce. To haka da kuka ji muna faɗa ɗin nan, ba wai ba mu kawo solution ba ne. Wani ya ce mutane sun ce kar a yi zanga-zanga amma ba su gaya mana solution ba. Kai ne dai baka ji ba.
Saboda in ka zo jin wa'azin kaɗan kake ji, ɗan wanda aka yanke ne kake ji, ka ji gaba ɗaya. To ga solution nan. Ku gaya wa mutane cewa in ji Allah, in ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sun yi su je su yi, kar ku hana su, su je su yi, zaka ga yadda za a kare wallahi. Amma kai ka zauna a gida, in baka fita ba, ba abin da zai taba ka in Allah yadda. Waɗanda suka ce su sai sun je su je. Ai jiki magayi, baki mafaɗi. Saboda haka abinda na yi ta ƙoƙari ɗazu in kira wasu daga cikin manya-manyan shugabanni ko malamai ɗazu duka ban same su ba, shine in ba da wannan shawarar akan su ba da umarni akan dukkan ƙasar nan a ɗauki alkunutu ya zama matsayin musulmi kenan a madadin zanga-zanga. Haka ina sanar da wannan daga kan wannan mumbarin dukkan shugabanni don Allah su ji, ko ban same su a waya ba, don Allah su ba da umarni cewa musulmi su shirya akan za a fara alkanutu lokaci kaza, amma kuma a sa wa mutane wato nasihar tuba ga Allah da istighfari. So da istighfari shine maganin kowace matsala. Allah ya ce istaghfiru rabbakum innahu kana ghaffaran. Me zai muku? Yursilis samaa alaikum, za a samu damuna mai albarka. Abinda muke nema yanzu na farko kenan, mu samu abinci. Wa yumdidukum bi amwal, Allah zai buɗe ƙofar tattalin arziki, shine matsalar da muke ciki. Wa banina, Allah zai baku ƴaƴa masu albarka, ƴaƴa masu lafiya. Wa yaj'al lakum jannat wa yaj'al lakum anhara, Allah zai ƙara buɗa muku koguna ta yadda za a samu isasshen water resources. Sannan kuma Allah Maɗaukakin sarki zai buɗa muku hanyoyi na arziki da hanyoyi da za ku yi yawace yawace a duniya, ku ci arzikin Allah. Famshu fi manakibiha wa kulu min rizqihi, ku yawo a duniya ku ci arzikin Allah. Abin da yake sa a ci arzikin Allah shine a kaskantar da kai gabansa, a ce ka bamu sai ya baku ta hanyar istighfari. Don haka ina roƙon da kuma kira ga shugabannin ƙungiyoyin addini, manya-manyan malamai na ƙasar nan, don Allah su fito su kira al'umman musulmi, su aika wa dukkan waɗanda suke bin su. Babu wata ƙungiya ta addini da bata yadda da istighfari da kuma addu'a ba. Don haka dukkan musulmi a ƙasar nan su koma ga Allah, a tuba zuwa ga Allah, sannan a fara yin alƙanutu. Matasa idan suka ga an fara wannan za su ce eh, ashe akwai solution, to za su daina maganan zanga-zangan nan. Amma in aka bar su ba su ga a masallaci an ɗauki mataki ba, to su za su yi a kasuwa. Dama ko duk wanda bai yi sharar masallaci ba zai yi na kasuwa. Allah ya kiyaye mu sharar kasuwa. Haka wannan shine saƙona gare ku ku a nan da kuma waɗanda suke can, da cewa mu koma ga Allah, mu tuba ga Allah, sannan mu yi addu'a. Wannan addu'ar da za ka yi a cikin addu'a ta alƙanutu, abinda muka ji daga Annabi sallallahu alaihi wasallam shine duk wanda haƙƙinsa yake hannunka Allah ya kwata maka. Shi kuma Allah ya fi ka sani yadda zai kwata. Sai kai shiru, ya za a yi, ba ruwanka, karka faɗi yadda zai yi. Haƙƙinmu ya makale, Allah ka kwata mana. Ba mu iya ba, Allah ka iya mana. Ba mu isa ba, Allah ka isan mana. Ku ta jan Allah ya isa a cikin alkanutu. Ana alkanutu in baka iya larabcin ba kana Allah ya isa, Allah ya isa. Kuma wallahi masu kuka su yi kuka billahi.
Sannan kuma muna buƙatar al'umma ga duk wanda ya ga bidiyon mu ya yaɗa shi ta hanyar group group na kamar WhatsApp, ga kuma abin da ya shafi su TikTok, Facebook, hanyar dai sadar da zumunta. Ya kamata duk wanda ya kalli bidiyon mu ya yaɗa shi. Sannan kuma ga masu son su kawo wannan tasha ziyara, hanya a buɗe take. Za su iya tuntuɓar Malam Mustapha a hanyar lambarsa, sannan su yi masa magana. Hanya a buɗe take in Allah da kamar misali matasa, kowa inda yana so ya kawo ziyara a wannan tasha, hanya a buɗe take.